Malam. Insha Allah za ka ga albarka a rayuwarka. Insha Allah ko wani abu ne ya zo zai same ka mara daɗi, za ga Allah ya kawo maka cikin sauƙi. Saboda da za ka tafi ka miƙa kanka gaba ɗaya a ƙarƙashin kulawar Allah. Allah bai zai tozartar da kai ba kuma bai zai taɓar da kai ba. Ka kula fa. Sannan yana da kyau bawa mumini ya zama mai yawan neman tsari daga ɓata. Saboda ɓata ɓata ce, ɓata masifa ne, ɓata bala'i ne ga rayuwar ɗan adam. Duk wanda ya ɓata fa to wuta zai tafi. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, batattu. Allah kar ka sanya ni cikin wanda kai fushi da su ko kuma wanda suka bata. To in dai ka rinka neman Allah ya tsare ka daga bata, to zaka ga yana dora ka akan hanya ta daidai. Ko bayani zaka saurara sai ka ga ya dora ka akan bayani na ƙwarai. Musamman a irin wannan lokaci da mutum yana zaune a ɗakinsa da kuɗinsa da datarsa, zai buɗe wannan wayar ya je saurari bayanin wani da zai halakar da shi ya ɓatar da shi. A nan wayar za ka je ka sewa kanka da kanka, za ka sewa kanka ɓata da taɓewa. Kuma akwai mutanen da daman sun kafa kansu ne don su ɓatar da mutane. Suna da zaƙin baki, suna da iya magana, suna da iya azanci, suna da ɗaukan hankali, sun ƙayata lamarinsu ta yadda duk wanda ya gansu zai sha'awar ya daɗa ganinsu. Amma wallahi ɓata suke yaɗawa. Ka nutsu, zamani ya canja, lokaci ya canja. Ka san waye za ka saurara, ko addini ne, ku ji da kyau, ko a addini ko ilimin addini, ba kowanne ba ne da aka ce malam ne za ka saurare shi, ba kowanne ba ne. Allah ji kan mai ahalari, Allah ya masa rahama. Tun alfijiri tun farko ya gaya mana, idan har za ka tambaya wa yas'al ulama, ka tambaya ka saurara, ka tambayi malamai wanda ka tabbatar malami ne, ba ɗan dagaji ɗan hayaniya ba, ɗan hauragiya ba. Kuma zaƙin baki ba shine malanta ba. Wanda kuma aka masa shaida shi malami ne. Sannan mai alari ya ce mai koyi da annabi, Ahlus sunna, wanda yake riko da abin da annabi ya zo da shi, wanda yake cikin at-ta'ifatul mansura, jama'ar da Allah ya yi alkawarin zai taimake ta, mai riko da alƙur'ani, mai riko da hadisi. Duk malamin da ya aminta zai riko da alƙur'ani, zai riko da hadisi, kuma zai yi addini a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, irin yadda sahabbai da tabi'ai da tabi'in tabi'ina suka yi addini. Irin wannan malamin shi ya kamata ka saurara, dan ya miƙa kulliyarsa gaba ɗaya ga Allah da annabi da kuma koyi da magabata wanda sun riga shi zuwa kuma sun fi tsoron Allah. Amma in dai zaka buɗe waya ka saurari kowa, to kana cikin ɓata wallahi. Da yawa wasu sun tasirantu da wasu ɓatattu saboda yawan sauraron su da suke yi. Ba sai an kira maka suna ba, ba sai an ɓata lokaci ba, kawai ka nutsu ka zama wayayye. Yanzu mota fa in ka je zaka saya motar da zaka hauta, in ka gama hawa ka sallame ta, ka sake ta, sai ka nemi shawara wace irin mota zaka saya. Yadi in zaka je kasuwa, yadi sai ka tambayi abokinka, yadi na kaza ko yana da kyau, mai kyau ɗin farashinsa nawa ne, mara kyau ɗin farashinsa nawa ne. Ko me za ka saya, shinkafa fa in ka je za ka saya a wani shago ana aunawa, sai ka tambaya wannan mai kyau ce ta shagon wani. Amma wai addini sai mutum ya waye gari kurin ya buɗe wayarsa, wai duk wanda ya gani sai ya saurara. Ya kamata ka bincika wannan malam wane da nake yawan ganin sa a social media, yaya mutumin kirki ne, malamin sunna ne, malamin ƙwarai ne ko kuɓatacce ne? Dan akwai batattun ai, akwai masu kira akan bata. Abinda kai imanin da shi kana zaune a gaban ka zai zage shi, kuma ya riƙe carbi, kuma ya riƙe da sunan malinta ta addini. Ka kula fa.
To shi yasa annabi kullum in zai fita sai ya roki Allah kada ya bata, kuma kada a batar da shi. A yau ashe in baka bata da kanka ba ma wani yana iya batar da kai. I wallahi, wallahi wani zai iya bar da kai. To yana da kyau mutum ya roki Allah ya raba shi da zalunci da kaucewa daga hanya ta kware. Kuma farkon bata malamai suke cewa farkon matakin bata in mutum ya zo zai bata to sai fara samun waswasi, waswasatun nafs, sai ran ya rinka kaiwa da koma, contemplating, kai kaza kaza fa kaza kaza, nayi kaza ko kan nayi kaza. Wanda ka duba yanzu misali musulmin duniya duk duka, duk inda musulmin ƙwarai yake ya yadda cewa sunnar annabi ne a rinka azumi duk Alhamis da duk Litinin, ko ina ka je a duniya, azumin Arfa, azumin Ashura, Tasu'a, siyamu Dawuda, wannan azumumuka da ake yi don samun kusanci da Allah da neman gafara da zunubi da tsarkakar zuciya. Amma kana zaune za ka ga wani malami da sunan addini zai zo ya ce maka duk wanda ya azumi Litinin ko Alhamis ya ishirwar banza yi, ya ce ƙarya ne, wahalar banza ake sa mutane kawai. Yanzu wannan ba ɓatacce ba ne? Yanzu wannan ba mai ɓatarwa ba ne? To irin waɗannan mutanen shine za ka yi addu'a an adilla au udalla. Dan duk wanda zai hana ka alaƙa da Allah, ya hana ka bautar da za ta kusantar da kai ga Allah, babu halakakke kuma mai halakarwa irinsa. Zindiki mara albarka. Ka kula fa, ka nutsu, ka waye. Yanzu duk addinan nan da aka yi, Ƙur'ani ya zo yi inkarin su ya ce ba daidai ba ne. Sai wani ya zo da sunan malanta yana karantarwa wai, har da rawanin sa wataƙila dogon carbi. Sai ya ce maka ai abin da ka ga wani yake yi dan addini kaza ai fahimta ne, ai fahimta ne, ma'ana kowa ma akan daidai yake, kowa abin da ya fahimta ne, wai ai fahimta ne kawai. Oke, shikenan, shi dan adam kurin duk abin da ya fahimta shine daidai. Kai ka fahimci Allah ɗaya ne, wani kuma ya fahimci Allah ba ɗaya ba ne, shikenan sai ku tafi kuna tare. Kai ka fahimci annabi Muhammadu manzon Allah ne, aikake ne daga Allah, shi yafi kowa. Wani kuma ya fahimci a'a annabi Muhammadu ba daidai ba ne, ya ma ƙaryata shi. Fahimta yi, shikenan daidai sai ku tafi. Kai ka fahimci Allah lam yalid wa lam yulad, Qur'ani ya ga maka Allah bai haifa ba, Allah ba haife shi ba. Wani kuma addinin sa yana ganin Yesu Almasihu Allah ne, Nana Maryamu ma Allah ne. Sai a ce duka understanding ne, duk ganewa ce, ma'ana ganewa yayi, haka ya gane, haka yake masa daidai, kai ma daidai kake, shi ma daidai yake. Akwai hankali a cikin wannan? Ba hankali. To irin waɗannan su ne ɓatattu da suke ɓatar da mutane, kuma su shiga rigar addini, su yi wa Allah ƙarya, su yi wa annaban Allah ƙarya, su ƙaryata alƙur'ani ƙarara, su ƙaryata hadisin manzon Allah ƙarara. Kar ka ɓata lokaci, kana ganin su kai deleting kawai ka wuce. Kuma kai wasiya ƴaƴanka ma kaka bari su rinka sauraron waɗannan mutane. Ko mutum ya zo ya buɗe baki ya ce da ɗan uwansa musulmi da suka samu saɓanin ra'ayi, da wanda ba musulmi ba, kafiri ko kirista, sai ya ce gwanda kafiri gwanda kirista ya fi kusa da shi akan ɗan uwansa musulmi da suka samu bambancin fahimta. Malam, zamani al'amura sun lalace, fitintunu sun yawa. Ku nutsu, saboda annabi ya ba ku kariya, ya taimake ku, ku yi addu'a kuma ku zama wayayyu. Kan mutum ya zama ba gidaje, kaka zama ruɗaɗɗe. Akwai abubuwan da ba miya calculation ma za ka gane ba daidai ba ne, kuskure ne, son zuciya ne da ra'ayin banza kuram da neman suna a wajen wasu. To ka nemi kada Allah jefa ka cikin taɓewa da kuma kaucewa.
An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala yani idza kharaja min baitihi bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah yuqalu lahu hudita wa kufita wa wuqita وتنحى عنه الشيطان. رواه أبو داود والترمذي والنسائي. حديثي نقوم أبابين أفصل كو أبابين حديثي كما 83 أتشكين رياض الصالحين. أنس أم مالك yaron gidan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana cikin ƙananan sahabbai kuma yana cikin waɗanda suke wa manzon Allah hidima tun yana ƙarami. Mahaifiyarsa ta haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin waɗanda Allah ya musu rabo suka samu hadisai masu yawa cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya faɗa cewa duk wanda ya ce lokacin da zai fita daga gidansa, wanda ya faɗi waɗannan abubuwan a lokacin da zai fita daga gidansa, bismillahi tawakkaltu ala Allah, ka gani irin wancan bismillahi addu'ar fita gida, tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, ka gani wannan ba ta da tsawo, wannan another version kenan, another riwaya, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ba wahala, za a ce da shi tab hudita, bawan Allah an shiryar da kai, ka zama cikin ‘yan ihdinas siratal mustaqima, ka zama shiryayye, ka bar bata. Tunda kace bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, lokacin da zaka fita daga bacci, ai daga gida, to an shiryar da kai. Wa kufita, kuma an isar maka. Kamar ya an isar maka, duk abin da zai zo na sharri a kanka an isar maka, za a kare ka. Kamar ya an isar maka, duk wanda yake nufin ka da wani bala'i a wannan fita taka, wa kufita, kai da ka riga ka yi addu'a wallahi zai taho, zai nuface ka da sharri, amma tun da kufitan nan tana kanka, zai yiwo kanka, amma sharrin ba zai tasiri ba, sai dai ya zube kawai. Kuma duk abin da kaga ya same ka bayan kayi wannan addu'ar, to ka ɗauka da ba ka yi addu'ar ba da ninkin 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 ba ninkin sa ne zai same ka. Kawai in dai musulmi ya wannan addu'ar ya fita, to sai ta yi aiki a kansa da ikon Allah. Hudita wa kufita wa wuqita, kuma daga wiqaya, kuma an tsare ka.